Sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin Ma'idatul Khairi. Shirin da ke zo muku daga nan gidan Radio Vision a kan mita 92.5 a zangon FM. Kamar kowane lokaci, a wannan lokacin matini babban malamin namu a Shak Malam Allan Abba ya shigo zauren yaɗa shirin na zama domin gabatar da wannan shiri mai albarka. Akan kallon, barka da warhaka.
To, barkanmu dai, Malam Musa.
To, sai ni Musa Zangina Adam da nake riƙe da akalar shirin. Kuma a shirin su gabata tare da malam ya nema bayani akan kurakurai sakin aure kenan. Insha Allah yau gashi malam ya sake shigo, za mu dora akar bakallah.
Na'am.
Bismillah.
Alhamdulillahi rabbil alamin. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. ما هكا إنا قباتر من سلمة a daidai wannan lokaci mai albarka. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
To, bayan godiyar mu ga Allah subhanahu wa ta'ala da ƙarin jinjina da yabawa da ita wannan kafa mai daraja, wannan kafa ta Bijin Rediyo, mikiya mai hangen nesa. To, Allah ya ƙara mata hange kuma ya ƙara mata karamci da kyautayi.
Amin ya Allah. Amin ya Allah.
To, Malam Musa,
Almajiri, akramakallah.
Kurakurai na ma'aurata a yayin rabuwar aure.
Haka. Haka, ƙwarai kuwa, akramakallah.
Mun yi shimfiɗa, mun ma ɗora da fito da wasu abubuwa wanda suke faruwa tsakanin ma'aurata.
Ƙwarai kuwa. Haka.
An soye, an yi raƙau, amma kuma yanzu an manta soyayya, an manta da soyewar,
Duka. Akramakallah. Duk an watsar.
Yanzu an shiga kutufo da hayaniya da rigima.
Subhanallah. Da kiyashe mu.
Saboda haka a ƙarshe dai yanzu zama ya ki daɗi. Babu abin da ake buƙata shine sai dai kowa ya kama gabansa.
Kiyaye.
Ita ta je ne mata fatan alheri in an yi sa'a.
Subhanallah.
Dan yawanci ba a wannan sa'ar.
Subhanallah.
Ai daga cikin kuskuren ma shine wannan, ba zai mata fatan alheri ba. Ka san ya tsitsi ne mata albarka.
Ƙwarai kuwa, abin da zai kenan.
Ya daddanna ubanta ashar.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Zazzage uwarta.
Ƙwarai kuwa, aikin kenan akar
Musannan an tagata. Shi wani uban waye zai kuma auren ki?
Inna lillahi, subhanallah.
Babu uban da zai aure ta.
Subhanallah.
Ita ma ta ce in Allah ya yarda sai ka aure wadda sai ka gani, na rantse da Allah. Eh, Allah ya kwashe ma, Allah ya ma kaza, Allah ya ma kaza.
Duka.
Wasu hanyoyi duk da yake bi kasuwarsa take inganta. To fa ta yarda diya za ta rikita wannan hanyoyin.
Inna ilaihi raji'un.
Idan tana da tasiri wajen samun taransa da kwabansa, to daga nan kuma ta rufe.
Subhanallah.
Ka san su ɓangaren mata, ko da kishiya za a yi mata.
Eh, karmakallah.
To in ku har tana bin sa bashi, wanda kuma da wahala kaga an rasa bashi tsakanin miji da mata.
Gaskiya.
To daga nan fa za ta ce fa,
To wannan bashin.
Yawa kuɗin ta da ana da kuɗin ba a biya ta ba, yanzu kuma aka zo za a yi aure.
To.
A cike mata kuɗinta. To kar ka ɗauka idan ka cike wannan kuɗin wai kuma tana son kishiyar.
Eh, duk da haka.
A Allah ba za ta yi ba. Sai inda ƙarfinta kuma ya ƙare.
Za ta ɗora.
Ta suka, ta kushe, ta yabo abubuwa, babu abin da ba za ta iya yaba ba.
Ƙwarai kuwa, karmakallah.
To in Allah ya kuma bayan da za a yi wannan, sai a yi haƙuri.
To. Gaskiya.
To ba wannan layin muke ba, kar a ce ko dai kishiyar ce. To ba wannan zancen muke ba.
Haka.
Zance muke yi bayan duk alheran da muka yi ta bayani na yanda auren nan zai yi daɗi, Malam Musa, a samu fahimta, a samu kwanciyar hankali, a samu jin daɗi.
Gaskiya ne.
Malam, a samu zurriya tayyiba, rayuwar a duniya a ji daɗinta, kuma sannan in aka koma lahira to ya zama na ce ana nan tare.
Alhamdulillah. Nan ma dai Gaskiya ne.
Za a gudanar da rayuwar kuma ta can. Wannan zurriyar da Allah ya bayar din, alhaqana bihim dhurriyyatuhum, sai Ubangiji ya cici wannan zurriya ta saboda haka kai musu kayan su.
Gaskiya ne.
Babu abin da ya fi wannan daɗi.
Ƙwarai kuwa.
Malam, kana zaune ka ga duk iyalanka a ce kun tsira a lahira, duk kun shiga aljanna.
Haka. Ƙwarai kuwa.
Da ka juya zaka ga wane, ke Asma'u, kai Saminu, kai Safiyanu, a'a, duk waɗannan su ne gayyarka ne, kayanka ne, mallakarka ne, mala.
Haka.
Ai kaga cewar kulawarsa a duniya ta yi.
Gaskiya ne.
Ke ma a matsayinki na uwa, wannan tarbiyyar da wannan biyayyar da aka ce ki yi wa babansu, to ai kin yi.
Gaskiya.
Ai shi yasa ta tsira.
Ballantana ita da aka tattare mata ma ibadarta wato kusan ƙarƙashin miji malam. Ka gani?
Allahu akbar.
Ta yi masa biyayya, ta kula shi, ta tsare mar mutuncinsa, ta yi masa fara'a.
Allahu akbar. Gaskiya. Haka. Haka. Duka.
Amma yanzu mace ka shigo ba fara'a, ba tarairaya, ba tare, ba daɗin abinci, ba in ka dinga lissafa malam sai ka ga cewar ka cika buhuna guda.
Sun yawa. Ƙwarai kuwa.
In tirela ce kana neman ka cika ta, duk ta kasa, ta gaza, bata iya ba. To kuma ba za a faɗa a ce bata iya ba, ba za a ce ta yi kuskure ba. Da aka ce kin yi kuskure, so ake ki gyara.
To.
Aure ba abun wasa ba ne.
Gaskiya.
Aure kullum muna faɗa yana da daraja, yana da kima. Ibada ce da Allah ya sanya mana, sunna ce ta ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam. Wanda ya da kyau zai ga da kyau, wanda ya masa kutse, ya masa alkafira, ya masa karan tsaye da na zaune, to shi ma kuma fa zai ga zama.
Ƙwarai kuwa.
Yau za a turmushe ka, kuma sannan za ka ji kai ma babu daɗi.
Lallai kuwa Haka.
To da haka shi yasa ake kiran su ma'aurata, da ɓangaren shi namiji da shi ya je ya ɗauko ya zo ya kawo, da ita ma ɓangaren matar da ita ke ma ɗauko ki aka zo aka kawo ki. To duka abin da ake buƙata jin tsoron Allah, a zauna lafiya.
Shikenan.
To idan zaman nan ya ƙi ci, ya ƙi cinyewa, to sai Allah sai ya sanya mana a rabu, saboda Allah baya son mu takura, Allah baya son mu fada wa tsanani, ta yanda har za a zo ka ji ana depression ya kama, yanzu hankalin mutum ya gushe, ai watakila ta ma gudu ta bar garin, ai an rasa inda take, ko shi ya yi sallama ya fita, an yi cigiya a rediyo amma shiru ake ta ji. Wai wahala ce ta kore shi, Malam Musa.
Subhanallahi.
Kuma ita ta ce wallahi ta auri kenan. Eh wallahi, kasan akwai su.
Eh, ba ta ba gidan ba, tana nan.
A'a, ai ita mata jaraba ce.
Amma kuma ta.
Wallahi malam, in ya ce sake ce wa ka saka.
Ta.
Da kuma zai furta ma in ya ce ya sake ce wallahi ka sake a banza. Wallahi sai na wa ni wallahi nan gani nan bari, kuma na zo kenan.
Ina.
Sai ta fara lissafin ta taimake shi, ai ta masa kaza, ta masa kaza, saboda haka babu inda za ta je. Akwai matar da na sani, ita saboda tana da yaya, mijin ya zo ya ce saboda haka shikenan ya sake ta, ce ito ta yadda, amma dai a raba gadon ƴaƴanta a bata.
Shikenan.
To
A raba gatan ƴaƴanta.
Eh.
Tun kafin.
Eh, a dama kai zama tambayar yanzu. To yanzu saboda Allah, ni ban san ana raba gado kafin mutum ya mutu ba.
Shine. To,
Da ransa da komai sai cewa ta wai ya raba gadon ƴaƴanta, a cire mata ɓangaren ƴaƴanta nan za ta zauna.
To.
Saboda ita ta zo kenan ba za ta ba. Aje ba haka ake ba.
Ina.
To wannan tsananin da za ku zo ku faɗa ɗin ku takuran, to Allah baya son wannan samun kai a cikin takura da tsanani. Kullum roƙonmu Allah ya sauka mana, Allah ya kawo mana afuwa, ya kawo mana rangwame, mu ji daɗin rayuwa. Allahumma la sahla illa ma ja'altahu sahla wa anta taj'alul hazana idza shi'ta sahla. Duk wani sauƙi yana wajen Allah. Dan haka muna neman sauƙi, wannan kuncin kuma to shine sai Ubangiji ya juyar da shi sai ya zamanto sauƙi ne, a samu sauƙaƙawa, a samu farantawa, a samu ni'ima, a samu alkhairi, saboda haka a samu jin daɗi. To idan ba abu ya kai makurar tikewa ba, to lallai rabuwar aure ba a buƙata ba kuma a so. To amma tun da yanzu ta kai makura ɗin, kuma ba za a samu walwala ba, tunda namiji zai fita zai bar mace a cikin gida, watakila da kokanta da sauran abubuwa, da fargaba da tashin hankali da rama, tunda za ka ga saboda wannan tsananin da take ciki sai ta tsotsewa, sai ta lalacewa. To ba maganar kiba.
Kullum
Shi ma idan ya faɗa tarkonta, don haka yanzu sai ka gan shi mala yana ta tsotsewa, kowa yana kiba, shi yana dan wuya. Idan ɗan kasuwa ne in ya zo rumfa ya yi tagumi, in ma'aikaci ne da ya je saboda haka ana magana bai ma san ma me ake faɗa ba. Idan mitin ake saboda haka sai wani ya taɓa shi, to kai yaya, an yi dariya an yi tafi, to amma shi ya yi gum, ce wai kalau kake kuwa, sai ce me aka ce, wai bai sani ba.
shi kuma To
To ba wani abu ne, ita ce. To wannan takurawar to ita ta kawo shi kenan yanzu tsanani ya tsanani, to ku rabu. To amma rabuwar ta wuce irin siga to wannan kurakuran shine muke ɗaukowa.
shine fa
Ba daidai ba ne wasu abubuwan da suke faruwa, shine sai muka yi bayani yaya saki na sunna yake, yaya saki na biɗa yake.
haka
Wani sakin ne idan an yi shi saboda haka ya zamanto daidai kuma ba laifi aka yi ba. Wani saki ne idan aka yi shi ba wai bai yiwu ba, ya yiwu, amma kuma an saba Allah, domin Allah ba haka yake so ba. To wannan mun yi bayani akan yanda sakin a bi shi ɗaya bayan ɗaya, sannan kuma kada ya zamana cewar an yi shi ba a cikin tsarki ba, ya zamana cewar in za a yi shi mace ba a kusance ta ba, to don haka in an rabu wannan saki ne wanda yake na sunna. To in muka duba Tare da dukkanin waɗannan abubuwa, faɗin Allah tabaraka wa ta'ala, fa imsakun bi ma'rufin aw tasrihun bi ihsan. Idan za ku zauna da mata, Allah sai ya ce ku riƙe su da alheri. Wato ya zamana cewar kyautatawa ce tsakaninku da su, alheri ne tare da ku da su. Amma idan ma za ku rabu, to tasrihun bi ihsan, ku yi rabuwa ba ta tsiya-tsiya ba, ku yi rabuwa ba ta alatsi ne ba, ba ku yi rabuwa ba ta Allah wadarai ba, za ku yi rabuwa ce wato rabuwa ta kyautayi. Idan ana maganar ihsan, kyautayi, to kyautayin nan ya tafi da ma'anoni daban-daban. Ko a turance, kindness, charity da sauran waɗannan abubuwan su ne ake tafiya da su a matsayin kyautayi. Haka kuma hubbul bashar,
Akramakallah.
Wannan yana daga ciki, kamar ladaf, ataf, shafaqa, karam, wannan duk yana daga ciki. Ka nuna mutum sassauci, rarrashi, tausayi. Yanzu kamar mutumin da wai aka ɗaure, an je gaban alkali, saboda haka yanzu an ɗaure shi, ai ba kokuwa suke da yan gidan yari ba.
To.
Za ka gama wani lokacin ya nuna kawai yana ɗan jansa, ni fa abokinka ne, saboda ɗaurin ba wai yana nufin yanzu ya zama wulakantacce ba.
Gaskiya ne, akramakallah.
To sai ka ga ya ja shi. To sannan su kuma kamar yadda duk kullum suke ta bayani, suna da welfare wanda akwai mutane daban-daban waɗanda yake masu rarrashi ne, masu bayani ne, masu kwantar da hankali ne.
To. Gaskiya ne.
Kaga wani yanayi yanzu ya zo ya faɗawa. Idan aka zo, babu abin da ya fi cuskuna ma'aurata a ƙarshen lamari kamar saki.
To, gaskiya ne, akramakallah.
Wataƙila idan matan nan ɗaya ce, Malam Musa, in ta tafi, an daɗe an daɗe, ka ba shi kwana 3.
To, a gida.
Sai ya fara tunani.
Subhanallah.
Sai an yi ta margizo. Sai ya ta jin alamun kamar tafiyar mutum Yau ko ta dawo.
A cikin gidan. Tafa.
Ba ma kamar idan wallahi kwarar ta yake.
Subhanallah.
Kaga dai na zaluntar ta?
Eh.
To da ta tafi sai wuce irin sabuwar ƙaunarta da soyayya ta duk sai su dawo masa.
Subhanallah, subhanallah.
Sai ya ji shi in ba ita ya gani ba, sannan kuma yana jin nauyin yanzu zai tafi gidan. Domin gidan ya san laifin da ya aikata musu.
Gaskiya.
Ya ɗauko waya, sai ya yi kamar zai buga ya fasa, can dai ya yi ta maza, ya ɗan ƙara wani tunani, a ya ce kai bari ya ɗan tura saƙo. To yanzu sai ya saƙon sai ya tura.
Allahu akbar, Allahu akbar.
Bata kula ba.
Eh.
Sannan ya kira. To duk kaga wannan ai ya ɗaga hankalinsa.
Daga ƙwarai kuwa.
Ashe da haƙurin aka yi, saboda haka zai wuce.
Shikenan. Ƙwarai kuwa,
To bai yi haƙurin ba. To wannan kyautatawa, tausasawa, yin karamci a lokacin aure, to shi aka fi buƙata, domin ba a son rabuwar ta zamanto ta tsiya-tsiya ta yadda dukkan rufe ƙofar da in za a nemi sulhu a ce babu.
To. To. Haka. Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Kaga babban kuskure ne wannan.
Babban mako akan kallo.
Haka ita ma yanzu da ta tada hankalinta, wallahi ba zan zauna ba, ai nema da gidan ubana ni waye waye, kuma kalmar watakila wata wuce zai yi aure ko ya yi aure ta ce ita ba a yi mata adalci, kaza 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 na menene.
Shikenan ita ce. Ƙwarai kuwa.
Wata wadda na ga tana neman wai shawara, ita ma za ta tsare, za ta yi lalata, za ta yi wane ne, wai mijin ne yana mai jiki ne.
To. To.
Sannan kuma ita uwar gidan tata da ta zo ta tarar shirgegiya ce.
Aha.
Saboda haka shi kuma da shi da uwar gidansa suna da wata ɗabi'a.
To.
In ya zo gida da ya yi sallama, tunda jibgegiya ce, sai ta zo ta goya shi.
A a a.
Daga nan sai ta shiga da shi ciki.
Haka.
Da aka zo ita kuma wannan amarya siririya ce, ita ta ce ba za ta iya goya shi ba.
Ba za ta iya ba kuwa.
To ran da wai idan zai bar ɗakin amarya, zai koma ɗakin uwar gida, ba zai tawo sai uwar gidan ta zo ta ɗauka kayanta. Saboda haka sai ta zo ta ba da baya, saboda haka ya hau. Da haka sannan ta yi ɗaki da shi. Ita ta yi magana, to wai yaya irin wannan? Aka ce a shekara da shekaru haka muke yi. Saboda kin ga ai zuwanki ba zai sa yanzu ba mun ba. To shi ne ta tada hankali, wai ta yanzu ya za ta yi, wai shawara take nema. Na ce ake hau mana, in Allah ya sa kasusuwan ki sun ɗauka shikenan, ba su ɗauka ba rukukuku sai ku yi ƙasa.
Ƙwarai ku a karɓar Eh.
Allah. Ai abin da kika tarar, ki haƙuri. Eh, akwai wannan menene me damuwa a ciki?
Babu wani abu
Ai tun da dai in dai ba haƙƙinki aka zo aka taɓa ba, Yanzu nan ta zo ta ɗauki kayanta?
Babu wani abu.
Me laifi?
Babu komai.
Ke kuma tunda yanzu ita goyo take yi, ke kuma je ki kamo hannun kayan ki. Ko ki rungumo abinki saboda haka ki je ki kai ɗaki.
Shikenan.
Ko ba haka ba?
Shikenan kuwa
Ko ki fito da wani sabon salo.
Eh.
Amma wannan fushin da jan haushi da magana, to yanzu ta ce ita wallahi ita ba ta zauna ba.
A ina. Yanzu ma haka.
Ita yanzu ana mata wulakanci, ita yanzu ai wannan shegiyar kisa irin ta tsofaffin mata kaza da kaza. To ke yanzu sabuwar mata ya zaki?
Ta.
Tsohuwar mata kawai ta yi miki wayo ta wuce ki?
Ina fa.
To ke sabuwar yanzu ina salon ki, ina dabarar ki, ina hikimar ki?
Ina fa. Shine fa.
To sai ki ke ma yanzu sai ki zo sai ki sha gabanta.
Ƙwarai kuwa.
To amma duk sai ta kasa wannan, ƙarshe sai ta ce sai ya sake ta.
To.
To yanzu ta tafi gida.
Shikenan.
An je yanzu inda za a zube kayan ta ma an rasa.
Babu. Akarmakallahu.
Da kayan nan da mutuncin su.
Ƙwarai kuwa.
Saboda kowanne kullum sai an goge, Malam Musa, a wurin sa yake da yana zaman zaman sa.
Eh. Haka.
Amma fa yanzu an zo an waye gari. Wancan an balgace shi, wancan an karya shi, wancan an fasa shi.
Sai a hankali. Eh.
To yanzu kaga duk darajojinsu sun ragu.
Dole da haka za a je su. Mm.
Sannan ba sa'a ba a garejin mota suke.
Ta.
Ko sai an roki wani wuri sto ne, saboda haka ce da Allah bara ya ajiya.
Da Allah za mu ɗan ajiye. Ta.
Ko kuma yanzu a banza za a kira mai saye ya zo ya saye su, a ce dillale ku zo, saboda haka ga kaya amma na hannu ne.
Subhanallah. Eh.
Da haka kaya ne an saye su 500,000, yanzu shikenan sai ka ji ana 150.
Subhanallah, subhanallah.
To haka za a karyar da su.
Eh, ka kuma da
To yanzu kuma daga baya kwana biyu ta zo, ita yanzu ba wani kyakkyawan wurin zama ko kwanciya ba, sannan ta zo tana rabe-rabe, sannan yanda take da iko da yanci a can gidan mijin, to yanzu fa duk ba ta da wannan yancin da ikon fa.
To a nan fa babu.
Ke tashi ƙarshe to waye ce ki da mana gida?
Mm. Ta.
Da ita da kannanta ma fa kenan.
Eh.
Me da ke? Me kike so?
Shine fa. Duka.
Kawai kin zo tun da kika takura mana wallahi tallahi.
Eh.
To kaga daga nan za ta fara tagumi, ta ma ta fara tunani, ta fara cewa da ta sani.
Gaskiya. Gaskiya. Mm.
To yanzu kin yi rashin mutunci, kin zage shi, kin zagi iyayensa, kin yi a to yanzu wace ƙofa yake nema kuma da za a dawo?
Mm.
Duk zancen da za a sai ka ji ana cewa to ai ko ka janyo.
Ta.
To shine yasa daga kuskuren da ya kamata mu kiyaye, kada rabo ta zama to ta tsiya tsiya, sai ta zamanto din tasrihun bi ihsan, a rabu amma da kyautatawa.
Mm. Haka. Mm. Allahu akbar. Gaskiya ne.
Kalmomin bakin da za a yi, to wai dole ma sai an yi surutun ne?
Mm. To shine.
To saboda haka sai a ja baki kawai sai a yi gom.
Sai a shiru.
Rabuwa dai ta zo yanzu shikenan.
Mm.
Ka yi rabuwarka akan tsari na sunna, ka yi guda ɗaya, akwai damar kome, kar ka kore ta daga gidan.
Haka. Mm. Mm. Haka.
Ce mata yanzu zaki ci gaba da zama kuma zan ci gaba da ɗaukan ɗawainiyar yake.
Gaskiya ne.
To kaga wannan ai kyautatawa ce.
Allah ya kyautata su.
Sannan babu zagi, ba cin mutunci, babu wani abu.
Ba ɗaya.
To zauna a banki.
Haka.
Yanzu ki kiyaye, zan ci gaba da kulawa.
Mm. Shikenan.
To daga nan idan an samu daidaito an huce, to kaga shikenan sai a koma.
Mm. Haka. Gaskiya ne.
To ba a kuma yi saki na irin wancan na kuskuren cewar ko tana cikin jinin al'ada a lokacin nan ya ce ya sake ta, ko tana cikin jinin biki an sake ta, ko kuma a tana ɗauke da ciki, duka irin waɗannan abubuwa, ko ya zo an tako mata wannan saki guda uku.
Ƙwarai kuwa. Yawwa, ya ce tafi gidan. Ƙwarai kuwa. Eh. Mm. Eh, lokaci guda fa ya ce ga suna.
To daga yawwa, to bai kamata ba.
Haka akarmakallahu.
To cikin babban abin da za mu lura, Malam Musa, babu kamar zagi ɗin nan.
Eh, a ciki. Gaskiya. Na.
Saboda shi wani in dai har aka zo din za a rabu, to sai ya kuɗin dumashar, sai ya yi zage-zage.
Eh. Eh. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Subhanallah.
Wai har na ga wani rubutu da Zainabu ta yi, ta ɗora takaddar ce ma, hoton takaddar saki ce na ga an ɗauko, an zo an saka.
Eh. Eh. Ya ɗauko ta ɗauko ta ɗora. Haka.
Wai shi Umar mai zamani ya ce ya saki matarsa, sai ya faɗi sunanta, ya ce saki uku, ya ce don ubanki.
Subhanallah. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Subhanallah.
So shi ne sai daga ita ma Zainabu ta yi tambaya, ta ce to me kuma na zagin?
Eh. Shine fa. Me na zagin?
Shi zagin na mene ne? To me sai an ƙara da don ubanta yanzu ne ba an sake ta ba?
Shine.
To shi kenan yanzu mai zamani ƙyale ta, kai ba ka jira za ka ga zamani.
Shikenan tun an zage da tafi. Eh, shikenan kuwa. Ƙwarai kuwa.
Ai ƙwarai da gaske sanda za a zo a jujjuya shi malam a ta murmusa shi.
Zamani yana nan zuwa zai cin masa. Ƙwarai kuwa akarmakallahu.
To gaskiya irin wannan baya da fa'ida, ba shi da amfani.
Mm. Gaskiya ne.
To kaga dalilin da yasa kenan kullum muke yin nasiha mace a dinga duba waɗanda suke ‘yan makaranta ne, suna karatu, suna zuwa islamiyya ma'ana.
Mm. Mm. Haka.
Saboda shi ɗan islamiyya komai nasa yana taka tsantsan kuma yana lura yaya sunna ta nuna, yaya gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam, yaya sahabban nan nasa suke masu daraja masu tsarki, ya so gudanar da dukkanin rayuwarsu.
Mm. Gaskiya ne akarmakallahu. Mm. Sallallahu alaihi wasallam. Mm. Haka.
Ba wai ba a rigima ko ba a faɗa ko ba a samun saɓani ba, to amma kuma yaya suka yi abin yana tafiya ne da cin mutunci da wulakanci da tozarci?
Eh. Gaskiya ne. Suka zauna. Mm. Mm.
A'a, to duka kaga ai babu wannan a cikin sa. To daga na gaban sai a ga zarfin ruwa.
Haka.
To sai a koyi abubuwa na alkhairai. To idan mutum ya zo irin wannan, saboda haka kaga an ɗauki mutum ne mai kima da daraja. Dama shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa mana cewa idza ja'akum man tardawna dinahu wa khuluquhu fazawwijuhu. Idan mutumin da ya zo neman diyarku ya zama na cewa mai addini ne, mai tarbiyya, wanda Allah ya ce ku aura masa.
Allahu akbar.
Amma illa taf'alu takun fitnatun fil ardi wa fasadin kabir. Idan ba ku aikata ba, ku ga ba za ku bashi ba, kuka hana shi, bayan shine mai daraja, mai mutuncin, mai kunya, ko ka lura da kuɗin hannunsa ko jagoranci ko mulkinsa ko sarautarsa ko matsayinsa, da wannan kai la'akari ko wani kyau ko waye, to saboda haka takun fil ardi, ai wannan takun fitnatun fil ardi. To daga nan kuma fitina ce fa za ta biyo baya, sai ga ba zaman lafiya, ba kwanciyar hankali, ga damuwa, ga irin wannan ashar nan da sauransu. To ka gani, to wannan bai da amfani. To ku duba mutane masu mutunci wanda ba za su wulaƙanta muku yaya ba, to ku ba su auren, ku manta da maganar kuɗi, domin kada ya zo din ya yi amfani da kuɗin, ko kuma ya zama da cewa ‘yarku ba ta daraja, ‘yarku ba ta da kima. Wannan abu yana ta faruwa da yawa yanzu, Malam Musa. Kullum abin da aka fi fifitawa shine yaya. Ballantana in ya zo idan ya fara kai ungo, ke ma ungo, wancan ma ungo, jana kai ta sabo mai alheri malam. Ita idan ta lura da halayensa, mutumin kawai ne, in ta fara magana akai sai ka ji ana ita wannan bata san arziki ba.
Arziki ba. Kalli fa yadda ya zo fa yake ta ba yaran.
A'a, ai ba wannan ake kallo ba. Yawwa, ba wannan ake kallo ba. Mutunci da sanin ya kamata. To wanda yake mai addini, mai tarbiyya, to kaga shi ba za a zo dan za a rabu sai ya kutuntuma wannan ashar. Domin kaga ai shi malam mai ahlari, balagagge, mumayyazi, akili, shi yi wa nasiha.
To.
Ba shine faru da awwal ma yajibu alal mukallafi ya ce tasihu imanihi ba.
Ƙwarai kuwa. Haka.
Farkon abin da yake wajaba akan baligi ya inganta imaninsa.
Ƙwarai kuwa.
To sannan sai ya ci gaba da jiruwa. To ai kaga daga can sai yake maganar cewar baya halatta a gare shi kaga hatta zagi.
To.
Kaga zagi haka ba.
Zagi.
Saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam yana gaya mana sibabul muslim fusuq wa qitaluhu kufr.
Ƙwarai kuwa.
Ce zagin musulmi ya ce wannan ya ce fasikanci ne. Kuma yin rigima da shi wannan ce kafirci ne, ma'ana butulci ya butulci.
Haka.
To kaga babu kyau. Kar ya zama na cewar bashi da aiki, ka san akwai waɗanda bakin su yanda ka san saukar ruwan sama wajen ashar.
Ƙwarai kuwa.
So sun iya.
Sun iya dafa.
Ba sa la'akari da 'ya'yansu suna nan, ba ruwansu da sun ji ko ba su ji ba.
Wallahi ba ruwansu.
Shi dai kalma ɗaya biyan nan yanda yake a majalisa sai ya sake ta.
Sosai kuwa.
To wallahi haka zaka ji shi akan gadon matarsa, akan kujerar falansa, ko yana waya da wani, sai ka je na ta sakin ashare ashare. To wannan yanda ka san shi lazimi kamar wani zikirin Allah ne. Saboda haka ya hau bakinsa, kalmarsa ɗaya biyu, dan kaza kaza, kai kaza man, kai kaza.
Subhanallah.
To abin babu daɗi. Mutum in ka ga ya saurara watakila, kila in an yi sa'a liman ne ya kusa da shi.
To.
To ya dan yi shiru. Amma yanzu wallahi har manta ake idan liman din ma ya ce kai wani zai ji a Akaramakallah, sai ai haƙuri wallahi.
Subhana akarbakallah.
Eh, ai ba za a ƙara ba. Wai an yi kuskure.
Ƙwarai kuwa.
To wallahi ahir. Eh, kada mu bari bakunan mu su saba din. Idan suka saba waɗannan yara saboda haka su ɗauka dama su kwakwalan su yanda ka san wannan kwamfutocin haka suke.
Ƙwarai kuwa.
Dan da nan saboda haka yaro yake ɗaukan abu, kuma ba wuya yanzu nan sai je aiwatar. To kaga ai babu amfani, babu kyau, babu fa'ida.
Gaskiya ne.
Da haka mu kiyaye, mu zauna lafiya, mu taimaki junanmu, auren nan mu nemi alheri.
Shikenan.
Idan kin zaman yaƙi cin yaƙi cin yawa din, yawa a rabu, amma ta hanyar da ta kamata, ta hanyar zama lafiya, ta hanyar da idan an nemi da akwai koman, to saboda haka ko an da ba za a ji kunya ba.
Allah ya saka da alkhairi. Lokaci ya cin mana akan Allah.
To Alhamdulillah.
Anan za mu dakata sai Allah ya kai mu shiri na gaba. A madadin babban malamin namu Ashak Malam Ali Dan Abba wanda muke kasancewa a cikin shirin namu na Ma'aikatar Kairi. Fatan Allah ƙara mana lafiya isan kwana da arziki. Sai abokin aiki na na tashar mu ta jihar Kaduna Musulun Muhammad Yusuf. Ni Musa Zangina Adam da na shirin na gabatar nake ta assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.